Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba, ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana. Ina fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da shigowa cikin darasi na biyu, ma'ana darasin Adobe After Effects da harshen Hausa. To, a darasinmu na yau, yau za mu koyi yadda ake yin misali kamar abin da ake ce ma import da export a Adobe After Effects. Ma'ana kamar ga duka wanda suka yi installing ɗin Adobe After Effects bayan mun karanci wannan a darasin da ya gabata ɗazu. To, a yau za mu koyi ya ake shigo da abu akan After Effects kuma ya ake hitar da abu akan After Effects. Misali, sai a ce kana da video da kake so kai edit. To, a gurguje dai, a misali bari in yi misali da wannan bidiyon. Misali kamar a ce zan ɗauko wannan bidiyon in zo in saka shi a wannan gidan. Ko kuma bari in je a taƙaice akan folder ɗina, ba nan zan shiga ba. Hanya ko mafi sauƙi, idan baka so ka yi amfani da ita hanyar ka ɗauko ka kaɗa, to kana iya amfani da hanyar da za ka iya shiga cikin After Effects ɗin. Daga After Effects ɗin za ka kaɗo aikinka izuwa cikin Adobe After Effects. To misali, a nan inda an ce new composition, a nan inda yake new composition, sai ka danna new ɗin nan. Bayan new composition ya buɗe, aikinka ya danganci screen resolution ɗinka kamar yadda na faɗa. Wataƙila yanzu, for example, a ce kana so ka yi editing ɗin music video na Davido ne. Misali, a ce kana so ka yi editing ɗin Davido music video. To misali, in ka rubuta Davido, nan na ma kan header ɗin bidiyo ɗin suna. To sai zamanto bidiyon an ɗauke ta da 4K ko kuma an ɗauke ta da 8K ko kuma an ɗauke ta HD, ma'ana shine 1080 by 720. To for example, sai ya kasance a ce a nan hasken quality ɗin bidiyo ɗina yana akan 1080 by 720 ne. To sai in zo in yi lock a nan. Ina iya bari ne a haka, ina iya kuma ci gaba haka, sai in danna OK. Kai tsaye yanzu workspace ɗina ya buɗe. Da buɗe workspace, sai in je in lalabo bidiyon da nake so misali in zo in yi aiki a kanta. Misali, sai ya kasance a ce bidiyon da nake so in yi aiki a kanta, sai in zo in nemo bidiyon. Misali, a ce bidiyo na yana nan a cikin data, sannan kuma a ce misali tana cikin Adobe data, tana cikin Media Encoder. To misali yanzu sai a ce nan music video ne wanda nake so, for example a ce na yi me ake cewa, a ce na tace su, a ce kamar a ce raw video, kamar duk bidiyon da ya zama to ba a tace ba shi muke kira da raw video, kamar bidiyon da an ka ɗauka. To misali anan ina da intro, kamar misali yadda kake ganin wannan bidiyon ka ka kawo na, ai ina ga kaga wannan bidiyon wanda muke kira intro. To misali sai ya kasance in ɗauko shi kamar haka. Yanzu me zan yi? Ina ɗaukowa sai in yi dragging, sai in ɗauko shi in kawo shi nan. To da kawo wannan bidiyon naka a nan, ma'ana ka kawo bidiyon ka akan workspace naka, wajen ka kawo shi akan panel ɗin da zaka aje. Abin da nake so ɗalibi ya lura a nan, wannan workspace ɗin daban shine wanda idan ka ɗauko abu daga kan kwamfuta ka ko daga memory, a nan zaka aje. Shi kuma wannan workspace shine mai nuna aikin da ake yi a yanzu. Shi kuma wannan mai nuna maka abin da kake yi a yanzu, kowanne da nashi. A misali, sai ya kasance wannan intro ɗin zaka jawo shi sai shi ƙasa. Idan ka jawo sai ka saki hannunka. To idan ka duba za ka ga kamar hoton bidiyon bai yi daidai da composition ɗin screen ɗin ba, saboda shi bidiyon 1920 ne ba 1080. Shi kuma background ɗin duba wanda na ɗauka yana 1080 by 720. To ba lallai ya yi daidai ba. Shi sa ka ga ya bani wannan raza-razan. To idan ya yi haka dai, duk da haka ba ta da wani shan kai, kana iya zakkuwa akan madannan kwamfuta ka ka danna Control Alt da F. To wannan abin shi zai maido ma da frame ɗin bidiyon ka. Yanzu misali da za a ce in yi playing ɗine, playing ɗine shine akan tarin madannan ka na kwamfuta, za ka zo ka danna wannan babban babban wanda ya tsawo, ma'ana shine space bar. Kana danna yanzu haka. To yanzu a misali za ka ga bidiyo na gashi yana display, but ya cire sauran kanu waɗanda ya kamata a ce na gani, wanda ya kamata a ce na aikin. To a misalce yadda zan saki, sai in danna Control Alt F. To kana danna, bidiyon ka zai resizing ya kama daidai screen composition naka kamar yadda kake gani kamar hakan nan. To misali wata hanya da zaka bi mafi dacewa shine kayan duk kai wannan, yanzu ina idan na Control Z, Control Z, Control Z.
Kaga na cire aikin gaba ɗaya. Sai in je in dibi shin bidiyon nan nawa ya screen ratio nata yake. Misali, ga bidiyon nan intro. To tun daga bidiyon nan, sai in zo in danna nan, sai in zo in danna properties. Bayan ka danna wannan properties ɗin, abinda zaka jira shi wannan bidiyo ya hiddo ma da 'yan bayanai ne wanda kowane bidiyo yana da shi. Yanzu bayan bidiyon ya buɗe na, sai ka zo ka danna detail ɗin nan ko details, ya dai danganta yadda ka iya karanta abin. To idan ka duba nan, frame, high frame, wannan yana 1920 by 1080. To a wannan 1920 by 1080 su zaka zo ka rubuta idan kana so composition ɗinka ya zo daidai da yanayin abin da kake so ka yi. To misali, sai in zo, tunda dai na riga na san misali intro ɗin bidiyo na 1920 by 1080, sai in danna file, sai in danna misali, sai in danna new. Ah, oh my God. Okay, haka ne. Okay, yawwa. To misali kamar haka ɗin nan, sai in zo in danna nan inda an ce file, sai in danna new, sai in zo in danna new project. To bayan ka new project, wancan project ɗin da nake yi yanzu ne nake so in hitar ma, zai kaka anan, sai ka danna wannan. To nan ne zaka zo ka sa 1920 by 1080, misali 1920. Amma idan ka ce ka rubuta 1080 haka direct, ba zai rubuta saboda wannan aspect yana lock. Sai ka cire wannan lock ɗin, sannan ka zo ka rubuta 1920 by 1080. Misali 1920 by 1080. To wannan shine asalin faɗin screen resolution ɗin bidiyo na. Misali in danna OK, to sai in je in ɗauko wannan bidiyon nawa. Bayan ka ɗauko bidiyon ka, sai ka zo ka kaɗa bidiyon kai tsaye haka. To da kaɗa wannan bidiyon kamar yadda kake gani kamar hakan nan, ba tare da wani ɓata lokaci ba, kai tsaye fa malam, abun kamar wargi, kai tsaye yanzu kana ɗaukowa ka kaɗo, ka fa ɗaukowa ka kaɗo a yanzu zaka sha mamaki. Yanzu misali, yanzu ga bidiyo na intro, yanzu in na ɗauko na yi dragging, yanzu ina dragging, kai tsaye za ka ga bidiyo na ya yi sizing ɗin screen composition ɗina, wanda ba sai ka tai kana wahalar da kanka ba. To wannan abin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke taka rawa musamman a harkan import da export na abubuwan da duk zaka yi. Ya kamata ka san ma'auni na shin ya screen resolution nashi yake. Na san za ka kawar kwamfuta tana ɗan hooking kaɗan saboda yanayin graphic card ɗin nake amfani da kuma kayan da nake tacewa yanzu a hakan nan. To duk dai ba wani abu ne na shan kai ba, duk abu ne mai iya yiwuwa. Amma abin da nake so a nan shine ka san screen resolution na aikin da za ka yi, sannan ka san ya ita girman aikin da za ka yi take, ya kuma aikin da kake so ka bada yake. Wannan shi zai baka dama ka hitar da aikin kai da kake so. Duk aikin da za ka yi musamman na shigo da abu, to ya kamata ka san girman abin da za ka shigo da shi. Misali, abin da za ka shigo da shi, shin wannan abin da za ka shigo da shi ya girman shi yake? Musamman kamar akwai bidiyon da za ka samu wasu sun ɗauki bidiyon da 4K ne, wasu kuma sun ɗauki bidiyon da 8K, wasu kuma sun ɗauki bidiyon da screen resolution misali 1080 by 720, wasu kuma 720 by 640. To wannan abin yana da matuƙar amfani musamman ga video editors ya san wannan. Dan dole ne sai ka riga ka san screen resolution sannan za ka iya yin wani abu. Amma in baka san screen resolution ɗinka ba, kana iya haɗa mai screen resolution 1080 ka koma ka haɗa shi da 4K, ka haɗa da 8K, kaga wannan ba zai baka abin da kake so perfect 100% ba. Wanda abin da ake so a ka samu abu wanda zai baka 100% na aikin da kake yi. Wannan shine. Allah ya samu dace, Allah ya samu dace. Oh. F10.